Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da ƙyar ya samu ya ja ƙafafun shi ya bar gurin, yana ƙoƙarin kau da duban dukkan tunanukan da ke kai kawo a ranshi. Kujera ya jawo ya zauna, sannan ya jawo laptop ɗin shi yana ɗan daddannawa ba don ya san abin da yake ba. Addu'a ya fara don kau da duk wani bahagon tunani. Ummi da ta ji nutsuwa ta ratsa ta ne ta fara tunanin musabbabin abin da ya faru. Nan ta gane ai hijab ɗinta ya taka. Saurin tashi ta saboda ta kauda mai tunanin shi daga gano wace ce ita. Zuwa ta inda yake ta tsaya, sannan ta yi gyaran murya. Ganin bai ɗago ba ta tabbata ya yi nisa a tunanin da yake. Don haka ta ƙwanƙwasa tebur ɗin da yake. Ɗagowa ya kalle ta, ta sunkuyar da kai ta mai nuni da abincin da ta ajiye mai. Sannan ta koma ta tsaya. Kallonta yake kamar mai son gano wani abu a tare da ita. Kasa tsayuwa ta sai ta yi ta jujjuya hannunta a cikin hijab ɗinta. Ɗauke kanshi ya tashi ya nufi gurin abincin ya buɗe. Ƙamshin abincin ya sake dukan hancin shi. Ɗagowa ya yi ya kalle ta, sannan ya ce mata, ki je ki ɗauko plate ki zo ki ɗiba. Komai da kika dafa ki ci kafin ni ma na ci, saboda ban san ko an turo ki ba ne ki sa min guba in ci. Ya ƙarasa faɗa yana hararta. Ya rasa dalilin da ya sa zuciyar shi ke gasgata mai ba kowa ba ce ita face Nur ɗinsa. Duk yadda ya so ƙaryata abin, hakan ya gagara. Ga dai shaidu ya gani a zahiri, amma sun kasa sa shi ya aminta ita ɗin wata ce daban. Zuwa ta yi gaban shi ta ɗibi duk abin da ta dafa. Ta tashi za ta fice ya ce, ba inda za ki, a nan za ki ci. Na sani ko in kin fita ki zubar? Juya mishi baya ta ta ɗaga niƙab ɗin ta riƙe shi iya bakinta ya bayyana. Ta ci abin da ta ɗiba tas da ‘yan mintuna. Sannan ta tashi ta tafi. Bai dakatar da ita ba don yunwa yake ji kamar ya shekara bai ci ba. Tun da ya kai lomar farko zuciyar shi ta ƙara kafa mai hujja kan abin da ta dage a kan nacewa wannan ba kowa ba ce face Nur ɗinsa. Wata zuciyar ce ta ce, to in Nur ce a ina ta samo Arifa? To bari dai in ya je kawai ya tambayi Arifa ya sunan mamanta ya ji. A nan ma asirinsa zai iya tonuwa in dai har ta tabbata ‘yarta to ba Nur ɗinsa ba ce. In ta tabbata ‘yarta to ba Nur ɗinsa ba ce, in kuma ba ‘yarta ba ce ba shakka dole ya tona asirinta a gun Hamma da duniya baki ɗaya. Da wannan shawarar ya kammala cin abincin, abincin da ya ci na sosai don ya manta rabon da ya sake ci, da ya saki ciki ya ci abinci irin na yau. Tashi ya yi ya koma kujerarsa don ya taɓa wasu ayyukan kafin lokacin tashin su Aniya ya je. Ya je makarantar tasu su tattauna da Little Princess ɗinsa. Tuna abin da ya faru tsakanin shi da ita ya ɗazun ya dinga murmushi. Ummi da ta zo za ta yi knocking ta gan shi cikin wannan yanayin sai ta maƙale tana leƙen shi. Yana kyau yayin da yake cikin farin ciki, sannan yana kyau lokacin da ya ɗaure. Gudun kar ya kama ta, ta shiga haɗi da ƙwanƙwasa tebur ɗinsa. Ɗagowa ya kalle ta fuskar babu yabo babu fallasa. Miƙa mai fayil ɗin hannunta ta yi ta wuce ta tattara kayan da ya gama cin abincin. Tsaki ya ɗan ringa saki. Yana duba papers ɗin har ta wuce tana ayyana shi dai ba zai canza ba, a yi mutum kamar tsaka. Wanke abubuwan da ya ɓata ta yi, ta kife su, ta fito ta nemi guri ta zauna. Akif ya gama duba files ɗin tsaf, ba wani abu ya sa shi tsaki ba face ganin meeting da aka sa wa wasu client ɗin shi 12 p.m. to 1 p.m. Za su yi break ɗin 15 minutes su koma, ba za su fito ba sai ƙarfe 3. Hakan na nufin ba zai iya zuwa ya tadda Little Princess ba kenan. Duba agogon hannun shi ya tashi saboda mutum ne shi mai girmama lokaci. Shi ya sa duk wanda ya san shi ya san baya wasa da lokaci. Yana fitowa ya ganta zaune ba ta da abin yi har ya fita ya dawo. Har ya fita ya dawo tana jin shi yana waya, ya ce a gaya ma masu yin coffee ɗin da ake kawowa gurin meeting kar su dafa da mutum ɗaya. Ta zo a cikinsu ta zo ofis ɗin shi ta tafi da wata za ta dafa, su kuma sai su zo su yi serving. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da yes sir. Ajiye wayar ya yi ya fice ya ce, kin ji abin da na ce? Za su zo su ɗauke ki ki guiding ɗinsu a dafa coffee su zo su yi serving kowa. Amma nawa ke nake so ki kawo min don ba na son ƙazanta. Ban yarda wata ta taɓa min abin da zan sha ba. Har zai fita ya tsaya ya ce, jiya na miki kyauta kin bar ta a gurin. Ban sani ba ko rainawa kika yi. In rainawa kika yi ya kamata ki min bayani. Ya sa kai ya fice abin shi.
Zuwa ta yi ta ɗau kuɗin ta ƙirga, 10,000 ne cif, ta buɗe jaka ta saka. Knocking ƙofa aka yi ta buɗe, ganin mai uniform ta gane wayar da ya yi ne an zo tafiya da ita. Don haka ta kulle ofis ɗin ta bi ta har kicin. Inda ta tsaya ta nuna musu yadda za su haɗa coffee ɗin ba tare da ta ce ƙala ma kowa daga cikinsu ba har aka gama. Bayan sun kammala ana harhaɗawa a flask flask ne ta ga wasu ‘yan mata na rawar kai gurin haɗa na Akif. Zuwa ta yi ta janye flask ɗin da ta ji an ce nashi ne. Ta zuba da kanta, ɗaya a cikinsu ce ta niyyar hayayyaƙo mata. Wata ta janye ta ta ce, "Ke, ki ƙyale ta, ba ki san wace ce ita ba. Musamman boss ya sa a kawo ta nan daga ofis ɗin shi. Don haka kar ki yi gangancin faɗa da ita, sai kin san matsayinta a gurin shi." Jinjina kai ta yi sannan ta wuce. Fu! An haɗa coffee ɗin gaba ɗaya an kai shi ofis ɗin da suke meeting. Ummi na biye da su har can. Ta sa ido sosai kan abun don kar a samu wata tangarɗa, kamar ta san an shirya mata tuggu. Don wasu a cikin ma'aikatan suna gudun kar coffee ɗinta ya samu karɓuwa, su rasa aikinsu. Don haka suka shirya in ta gama ta ba da a kai su sa wani sinadari da zai sa coffee ɗin ɗaci, shi kenan sai a ga ba ta iya ba, a kore ta. Don haka jira kawai suke ta kauce su aiwatar da ƙudurinsu a kanta, ita kuma ta ƙi. Lokacin serving coffee ɗin ya yi suka je suka yi, da kanta ta yi serving ɗin shi, shi da Hamma, sannan ta bar gurin. Idon shi na kanta har ta fice a gurin. Arifa ta shiga makaranta daidai an gama assembly, saboda haka aji ta wuce kawai, seat ɗinta ta je ta zauna. Hankalinta gaba ɗaya yana gun a tashi su haɗu su tattauna da Angel. Ta ji ya sama mata aiki shi ne kawai buƙatarta. Don haka har aka fita break ba ta san wainar da ake toyawa ba. Abida ta zo seat ɗinta bayan ta zauna ta dafa ta, wani gwauro numfashi ta sauke, "Ya dai bestie, ko dai ya ce ba za a samu ba ne?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "A'a, insha Allahu za a samu, ya ce in zo aji in an tashi zai zo domin mu tattauna. Don ban ma faɗa mai ba, na rasa ta ina zan fara. Shi ya sa fa na so in yi masa magana da kaina saboda na san ki da Fulatanci." To ai dai na so gaya mai, kawai matsala aka samu, shi ma ina ga akwai abin da yake son faɗa min. Sai muka yi ta magana lokaci ɗaya. Amma insha Allahu ba zan yi ƙwauron baki ba in mun haɗu anjima. Allah ya kai mu, amin amin. Kin ga ni dai yunwa nake ji, mu ɗan ci abinci. Ba ta yi mata musu ba don ta san in ba ta ci ba ita ma ƙarshen ta biye mata ta zauna da yunwa. Don haka suka fara cin abincin babu mai cewa wani ƙala. Sai dai Abida ta kafa ta tsare don ta ga Arifa ta ɗan tsaya. Sai ta zungure ta ta tambaye ta lafiya? A haka suka ci abinci ba laifi. An koma aji sun yi participating yadda ya kamata har aka tashi, nan suka fito direba ya zo amma suka tsaya jiran ganin ta ina Angel zai ɓullo, amma ba ko mai kama da shi. Abida ce ta ce, "Bestie, kina ga zai zo ɗin kuwa?" Jin shiru ta dafa ta ta ce, "Look at the time mana, I don't think he's coming." Ta ƙarasa faɗa da damuwa a fuskarta. Sai a sannan ƙwaƙwalwar Arifa ta fara aiki, don haka ta tuna ai ya ce in bai dawo ba ta yi flashing number sa. Jan hannun Abida ta yi suka je mota, sai da suka fara tafiya sannan take faɗa mata ai ga number ya bata in case of ko wani emergency ya hana shi zuwa ta mai flashing, he will give her a call. Dukan wasa Abida ta kai mata sannan ta ce, "To da ina kika kai tunaninki duk kika sa mu cikin damuwa?" Riƙe hannunta ta yi ta ce, "I'm sorry dear." Suna isa gida bayan sun watsa ruwa, dama a school suke azahar. So abinci ɗaya daga housemate ɗinsu ta kawo musu. Sai dai babu wanda ya bi ta kanshi don hankalinsu na ga yadda za su yi su kira Angel. Abida ta je ɗakin mom ɗinta ta ɗauko wata small phone da mommy ke ajiye mata in case of emergency. Ta ɗauko suka sa digit ɗinsa suka yi dialing, sai dai har ta ƙare ringing ba a ɗaga ba. Sau uku ta kira sannan ta ajiye wayar fuskarta da damuwa. Abida ke ƙoƙarin kwantar mata da hankali da cewa maybe he's busy in a meeting, amma za mu sake kiran shi, calm down. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta tsakuri abinci. Ummi ta dawo ofis ɗin shi ta shige kicin don sama mai abin da zai ci. Duba timetable ta yi ta ga babu abin da ya mata. Don haka ta yanke shawarar amfani da Oyola gurin sarrafa sakwara a cikin minti 5. Miyar agushi ta fara ƙoƙarin haɗawa, tuni ko'ina ya ɗauka, ƙamshi kawai ke tashi. Nan da nan ta kammala miyar, ta kalli lokaci ta ga 3 saura, don haka ta yanke shawarar tuƙa sakwarar. Nan da nan ta gama ta shirya komai neat ta je ta jera mai, kasancewar ta yi abinci wadatacce. Hamma ta sa mawa ta kai mai ta dawo kenan ta ji wayarta na ringing.
Kamar ta ɗauka sai wata zuciyar ta kwaɓe ta da kul Hajjaju, jiya ba yau ba, don haka ta shafa wa kanta lafiya ta bar gurin. Amma tana ganin ko ma waye ya matsu gaskiya duba da yawan kiran da ya mai. Barin gurin ta yi kar ya zo ya same ta, ba ƙaramin aikin shi ba ne ya ce mata 'yar leƙen asiri. Akif ya fito a matuƙar gajiye, sai dai yana gode wa Allah da nasarar da ke kunno mai kai a cikin duk wani abu da ya sa a gaba. Ciki-ciki ya sallama, saura kaɗan ta yi suɓutar baki gurin amsa masa, sai kuma ta wayance. Ta ɗago alamar ta amsa masa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya shige, ta bi shi da kallon tausayi har ya shige mata. Tun da ya shigo ƙamshin abincin ya doke shi, kujera ya nema ya zauna yana ƙarewa ofis ɗin kallo. Komai neat. Ga ƙamshi sak na Nur. Ya Rabbi, ya faɗa yana dafe goshinsa. Bai ji shigowarta ba, gani ya kawai ta aje masa ruwa ta koma ta tsaya daga gefe. Ɗauka ya yi ya kai baki. Bai sauke ba sai da ya sha kusan rabi, ɗagowa ya kalle ta. Ta yi saurin kau da kanta, don ɗan tsaki ya ja ya ce, matsalar masu sa niƙab kenan. Sai su yi ta kallon mutum don tsabar munafurci ba tare da ka san suna yi ba. Juya mai baya Ummi ta yi, ganin hakan ya sa shi tunzura, wato ma ta maida shi mahaukaci kenan. Malama, wai lafiya kika min tsaye a kai? Nuni ta mai da abinci ya ce ba.
Gaɓar da kai ta yi alamar roƙo, sakin baki da hanci ya yi yana kallon ta. Don gaba ɗaya hangowa yake Nur ce a tsaye a gurin. Ganin yanayinsa ya sa ta gane ya faɗa tarkonta. Wani murmushi ta saki, wai mutumin da ke ikirarin ya tsane ta kenan. Soyayyarsu daga Ubangiji ce, babu mahaluƙin da ya isa ya raba su. Don haka ta sha alwashin ƙara kafa gwamnatinta a zuciyar shi ba tare da ya ankara ba. Tafi ta yi, hakan ya taimaka wurin dawowar tunaninsa, ƙara mai nuni ta yi da inda abincin yake sannan ta haɗiye hannunta alamun roƙo, haɗi da karyar da kai. Kasa cewa da ita komai ya yi, sai tashi da ya nufi inda ta shirya abincin ya zauna. Zuwa ta yi ta fara serving ɗin shi, hannunta ya bi da kallo, ya Allah. Ya Allah ka ba shi ikon kawo ƙarshen wannan al'amari. Tura mishi abincin ta yi gaban shi sannan ta jawo jug ɗin da ta yi mishi milkshake ta tsiyaya mishi. Ta tashi ta fita ta bar shi don ya ci abincin, bin ta yi da kallo kamar wani sakarai. Sai da ta ɓace mai sannan ya kalli abincin. Ɗanɗanawa ya yi da niyyar sai dai bai da ɗanɗanawa ya yi niyyar yi sai dai bai iya cire hannunsa ba sai da ya cinye tas ya suɗe hannu. Ya ƙoshi amma bai gaji da cin abincin ba. Tashi ya yi alwala ya ɗan tsaya ya ce, ki ringa yin abinci yanda za ki iya tafiya da shi gida. Na ji an ce kina da baby. Ya wuce masallaci. A nan ta samu damar kwashe kwanuka ta wanke ragowar milkshake ɗin kuma ta sa masa a firij, ta zo ta gabatar da sallah. Tana saman sallaya har ya dawo tare da Hamma suka shigo. Yana cewa ya ga abinci ya gode, rabon da ya ci irin wannan abincin ya manta. Kin san shi girki baiwa ne, da ban san sunanki ba aka ce min sunanki Zulaihat tsaf zan yarda saboda ɗanɗanon abincinku ɗaya da ita. Jan hannun shi Akif ya suka shiga cikin ofis ɗin shi sannan ya sake shi ya ce, haba Hamma, duk cikin santin girkin ne haka? A iya sani na ka ce baka taɓa ganin wacce ta kai Nur iya girki ba. Amma yau na ji kana haɗa girkinta da na wannan.
I, gaskiya ne, da zan san inda take da sai in haɗa musu cooking competition. Dariya suka yi baki ɗaya kafin Akif ya ci. Ya yi serious ya ce, da gaske Hamma, ko a kan abincin nan sai da zuciyata ta ƙara ce min Nur ce wannan. Komai nasu iri ɗaya ne da Nur, amma ina son ganin fuskarta don zuciyata ta daina wasuwasi kan lamarin. Ya ƙarashe maganar da son nuna wa Hamma cewa ba wai bai yarda da abin da budurwarshi ta faɗa ba ne, a'a, kawai yana son tabbatar da cewa i, ba fa ita ba ce, kawai ikon Allah ne ya sa suke da abubuwa in common. Dafa shi Hamma ya yi sannan ya ce, kar ka damu, za mu yi ƙoƙari don ka ga fuskarta ba mu tabbatar ita ce ko ba ita ba ce. Za mu iya tafiya. Ɗan waigawa yana neman jug, ganin yana ta waige-waige ne ya sa shi tambaya, me kake nema ne? Ya ce jug ɗin milkshake da ta min. Juyawa Hamma ya yi ya fito yana murmushi ya ce, ina ragowar milkshake ɗin da ya rage? Firij ta nuna mai ya je ya ɗauka. Gorunan da ta ɗura ya wuce yana kai mai ya ce za mu iya tafiya. Sun fito, Hamma ne kawai ya mata sallama, shi ko gogon nata satar kallon ta ya yi. Sai da suka je mota ya tuna da wayarsa da ya baro a ofis ɗin. Ta je dubawa ko akwai abin da za ta gyara ta ga ya manta wayar shi, ɗauka ta yi ta fito da shi. In bai dawo ba za ta bi shi ta kai mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.